Rahmanir Rahim. Na faɗo daga bene na zarce rijiya, kashi na 15. Fitowarta daga ɗaki kenan Yaya Usi ta fito. Hajiyayye, mu shiga daga ciki, za mu yi magana in babu damuwa. Wani kallon banza Hajiya ta yi mata don ta riga da ta san akan abin da ta zo nan ma ai ya isa. Babu bare a cikin gidan, ba irin gidan ku naya ba ne, gidan mai gidanmu ne. Ya wuya ya Usi ta ɗiya ta ce, tunda haka kika ce ai shikenan, kayan da ke jikinki nake son ki cire min bakinki alaikum ki miƙo su. Cikin gatsali Hajiya ta ce, in kuma ba haka ba fa, sai in tuɓe ki in ga uban da ya isa ya ji dalili don kutumar ubanki. Ina cikin ɗaki nake jiyo wannan burmi, ba shiri na miƙe. Dauda, ina zuwa, ka ji ko? Kar ka fito. Da gudu na fito. Na samu Hindatu ta zo ta shige tsakanin su. Hindatu, ki matsa, ni ba ƙaramin aiki na ba ne in yi ma Hajiya tsagidir a tsakar gidan nan. Kaya dai ba nata ba ne, kaya nata ne. Ya zama dole ta ciro ta miƙo su. Ai Kaila ne ya bani, da haka in kina son in cire miki kayan ku sai ki jira in ya zo sai ya bani umarnin, amma ba da ke ba. Kuma ni ba zan haɗa ƙirji da ke ba, ni ba fitsararriya bace wacce take yawo kwararo kwararo na bara. Dama an ce yan jagora ba su da kamun kai. Abin da nake gudu shi yake shirin faruwa. Bilkisa ce ta fito daga turakar Kaila, ita da wata budurwa farar yarinya sul. Bilkisa ta shige ɗaki, ita kuma yarinyar ta soma shanya. Abin da ya ɗaure min kai, gajeren wandon Kaila da singiletin shi take sanyawa. To wace ce wannan kuma? Karan marin da na ji ne ya dawo da ni hayyacina. Hajiya na gani dafe da ƙunci. Hannu Yayi Usi ta sa ta fincike Hindatu gefe. Dama Yayi Usi irin katuwar mace ce, ga ta da kiba sosai. Kamo Hajiya ta yi, na yi maza na shiga tsakani. Hajiya yana ganin haka ta kawo naushi ya sauka a gadon bayana. Wallahi sai da yan hangi na suka motsa tsabar zafin naushin. Na san tana sane sarai ta naushe ni, ni kuma na san in na barta da Yayi Usi abin ba zai yi kyau ba. Ga ciki a jikinta. Zagi Hajiya ta soma narko mana, tana haɗawa da su Inno. Idanun Yayi Usi ya rufe, nan kokowa ta kaure a tsakani, ji kake turtur. Ni da Hindatu muka rasa raba wannan dambarwar. Ga shar Yayi Usi ta keta ma ya riga, hannuwanta sun bayyana, kuma bakinta bai mutu ba. Shegiya tsinannu masu baƙin jini, yaran mabarata, yan jagora karuwai waɗanda suka saba tambaɗewa. Wannan kalmar yasa Yayi Usi ta raɗa Hajiye da ƙasa. Mazaunanta suka zauna da basa ƙasa. Zaman dabaru take, jini ya ɓalle mata. Ba ko ɗan kwali a kaina, haka na fita na kirawo maƙota. A guje suka shigo, da ƙyar aka ɓamɓare Yayi Usi a jikin Hajiyayye, ta cire mata riga da zanin jikinta. Daga ita sai sikel ɗin ciki, nonuwanta ga sa waje dukui-dukui. Hajiya da ta ga jini na malala a jikinta sai da ta shiga mukurkusu tana cewa, na shiga uku, ta kashe min yaro a ciki, shikenan sun kashe min ɗan ciki na a ciki, ta dinga naushi na, na mutu, kira min Kaila. Saboda tsabaragen makirci ba sai Hajiya ta sandare ba, ta soma kakkafe idanuwanta. Ita kanta Yayi Usi hankalinta ya tashi ainihin, kuma tsoro ya kama ta. Ni kam da na san hukuncin saki ya tabbata a kaina. Ba shiri aka kinkima Hajiya sai asibiti. Hindatu ma ta bi su. Duk wannan abin da ake yi Bilkisu bata ko leƙo ba, balle ta ce ku yi haƙuri. Gida ya cika da mata, sai ba Yayi Usi rashin gaskiya ake, dan me za ta daki mai tsohon ciki a ciki? Ita kuma sai dan tsohuwar ai ita san bata daki cikinta ba take aikin yi. Jikina a sanye na shiga ɗaki, sai lokacin na samu zarafin yin kuka. Shikenan aure na ya mutu, sai da na hana ki amma kika ki hannuwa. Yanzu waye gari ya waya, Allah kaɗai ya san irin shirin da Hajiya za ta yi a wajen Kaila. Ba ya abu ma ta ƙirƙira ta ce an yi, Kaila ya ci zarafinta a kai, balle an yi ɗin. Yayi Usi nan ta shiga zagina tana hargagi. Dan rufa mun baki, ni ban je da zummar dukanta ba, amma wallahi bata isa ta zagi iyayenmu in tsaya in kallanta ba. Kina ganin mugayen maganganun da take fesarwa, ni za ta nuna ma rashin kunya ina yar jagora? Gani da ta yi hankali na ya tashi da yawa ya sa ta sassauta murya ta shiga lallashi na. Ki fito da maganin Dauda a dafa, zuwa anjima ya soma amfani da shi. Waɗannan kayan kuma ki adana. A'a Yayi Usi, ki tafi da su dai. Jakata na buɗe na bata makullin magungunan, tare muka fito. Kurfo biyu muka ɗaura, ni na ɗaura sanwar girki, ita kuma ta ɗaura ruwan zafi. Sabira ce ta shigo da sallama ta, da alama daga unguwa take. Maraba lale Umman Suleiman, an dawo? Yayi Usi ke aka bari da ɗaura ruwan jegon. Yayi Usi ta yi yaƙe kawai don hankalinta baya tare da ita. Ta ni abin da na ji a unguwa gaskiya ne? Wai kun haɗu ke da Yayi Usi kun zauna a ruwan cikin Hajiyayye za ku kashe ta. Wai rangaranga aka kai ta asibiti, an ce ma sai an yi mata tiyata. Daga ni har Yayi Usi salati muka saka, jikina yana rawa. Wallahi Sabira ba haka zancen yake ba. Dan Yayi Usi ta labarta mata yadda aka yi. Da kin sani baki neme ta da faɗa ba. Muguwar makira ce, kuma gidan nan kuma kin ga ta ni a dofane take a cikin gidan nan. Wannan magana za ta iya zama babba sosai ta ɓangaren baban su Suleiman. Dama dangin ita Hajiyayyen, dan na lura yayyanta suna da fitina sosai. Tare muka haɗu muka shiga jimami a tsakar gidan nan. Sai zuwa can bayan isha sai ga Sani sun shigo, sai murnar gani na suke yi. Ni ko sai dariyar yaƙi nake yi musu. Sallama Sabira ta yi mana kan sai gobe za ta shigo. Taliya na bararraka musu, na baje musu ita a tire.
Yaya, maza ku je ku ci. Dauda yayanku yana cikin ɗaki a kwance, bai da lafiya. Ku je ku ci tare. Shafi'i ya ce, Umma, dama ba yaya Sani ba ne babban yayan mu? Murmushin dole na yi na ce, Dauda ya girma Sani sosai ma, dan uwanku ne, ni na haife shi. Ku je ku gan shi. Sani ya ce, Umma, shi baban shi daban ko? Wannan magana ta daki zuciyata sosai da sosai, amma haka na kan ne na ce, eh, babanku ba ɗaya ba, amma duka ni na haife ku. Shafi'i zai saka jefo tambaya, Yayi Usi ta kore su. Cikin Yayi Usi a sanye ta ce, Tani, je ki watsa ruwan ki fito ki samu ki ci abinci. Insha Allah sirrin Hajjiya kanta zai koma, kuma ban yi da niyyar in jefa ki a matsala ba. Asali ma na yi ne domin ƙwato miki 'yanci ta yadda gaba ba za su yi miki mulkin mallaka ba, daga ita har baban Suleiman ɗin. Amma ki yi haƙuri ƙanwata. Zuciyarta ce ta sake tsinkewa. Ban ce komai ba, na je na yi wanka na fito. Hindatu ce ta shigo da sallamarta. Da sauri na isa kusa da ita. Yaya jikin nata Hindu dan Allah? Hindu ta yi min wani kallon wulakanci ta ce, na baro su an shiga da ita ɗakin tiyata. Sakamakon hallaka ta da Usi ta kusan yi, ran danginta yayi zafi don sun yi rantsuwar ba za su yadda ba. Kin san dai Hajiyayye da katanta. Kaila ma yana hanyar dawowa gidan yanzu. A nan ta tafi ta barni da wannan jikin. Jikina ya mata murus. Hantar cikina sai kaɗawa take yi. Yayi Usi da ke zaune da abinci a gabanta. Ita ma ta yi kasake ta kasa ƙarasa loma a bakinta. Tani, ki yi haƙuri, da sharri suke neman mu shi yasa ta Allah ba tasu ba. Mu je ɗaki. Hannuna ta ja zuwa ciki. Yara sai jan Dauda da surutu suke yi. Shi kuma ya takure a kuryar katifa sai mutsi mutsi yake yi. Zaune zauna ki daure ki ci abinci. Jego kike ya kin sani. Dauda, tawo mu je in maka wanka ko ka samu ƙarfin jiki, sai a shafa maka maganin ka sha kuma na shan. Hannun shi ta riƙe suka fita. Shafi'i ya rufe hancin shi ya ce, Umma, Dauda wari yake yi kamar yayi kashin wando. Charf Amina ta ce, ni shi yasa ma naki zama a kusa da shi. Ni dai ina zaune jigum, na rasa abin da yake yi min daɗi a rayuwata. Na san ba lallai ba ne in kwana da igiyar aure a kaina. Ina ganin rayuwa fitintunu daga wannan sai in faɗa wannan. Ya Allah, ka fi ni sanin abin da ka jawo wannan matsalar, kai min zaɓin alkhairi. In kai la sake ni, Allah kai min mafita. Ba ni da kowa sai kai ya Allah. Ita kuma Hajiya sharrin take nema da shi, Allah ka mayar mata da abinta. Duk wannan magana a zuciyata nake yi, ga abinci a gabana na kasa ci sam. A inda su Yayi Usi suka fito suka bar ni, a haka suka dawo suka same ni. Sun yi sallar isha'i ne. Sani ya ce, mun yi mama mama, amma ba a katifar mu Dauda zai kwana ba ko? Yayi Usi ta dube ni, kana ta dubi Sani ta ce, a nan zai kwanta, dan uwanku ne fa. Sani wanka ne baki Sani ya turo wanka ne baki Sani ya turo gaba ya ce, wallahi wani abu ne a jikin shi yake wari sosai, mu gaskiya ba zai kwanta mana a katifa ba. Za ta yi magana na katse da cewa a kusa da ni zai kwanta, katifar ai ba za ta ishe ku ba. Shine fa suka yi shiru. Da ƙyar Yayi Usi ta dinga rarrashi na, sannan na samu na tuttura abincin. Ina zaune cikin zulumi na jiyo tsayuwar lifan ɗin Kaila a ƙofar gida. Tun daga ƙofar gida ina jiyo shi yana ta faman jaraba kamar tare da Isa abokin shi yake. Shanono, Shanono, zo nan. Na jiyo muryar shi a cikin zauren. A zabure na miƙe. Yayi Usi ta ce, jira bari in je in mishi bayani na fahimta tukunna. Tana kaiwa nan ta fita da hijabinta a hannu. Kaila, sannun ku. Wani irin haɗin rai ya ce, ita Shanonon ba ta ji ina kiranta ne ko ni ma kin fito ki da ke ne tunda ba a koya muku tarbiyya ba. To ina ma aka nutsu da za a koya muku tarbiyya a kwararo fa. Kai Kaila, dakata, ka ji ko? Kuli ka kawo wannan zancen, ni ba sa'ar ka bace, ka sani ba ƙanwarta ni bace ni, ƴarta ce ko in ce uwarta ce ni, dan ina da mai shekarunta a gidan miji. Maganganun Kaila yayi daidai da saukar aradu a kaina. Ji na yi wani abu ya tokare min maƙoshi, sai lokacin na samu zarafin yin kuka. Kuka ne ya tunnuƙe ni mai ɗacin gaske. Ina jiyo muryar Yayi Usi da Kaila a sama. To Usi, bari ki ji, ni na fi ki shashanci wallahi. A kwararrafa na girma har za a nuna ma ɗan kwararrafa iya shege ne. Iyayen Hajiya sun ce ba za su yarda da abin da kuka yi ma 'yarsu ba, za su shigar da ƙarar ku. Wallahi babu abin da ya dame ni, tsuntsun da ya ja ruwan shi ruwa kan doka. Kuma ki fice min daga gida, kar ki kuma zuwan min, tunda zuwan naki ba alkhairi ba ne. Muryar Isa na ji yana faɗin, Kaila, baka kyauta ba, tun a asibiti ina faɗa maka ka bi komai a sannu kaki, ka yi haƙuri mana. Abin da ya faru ya riga da ya faru. Allah ya ƙaddari Yayi Usi ita za ta kashe yaron da ke cikin Hajiyayye. Yayi Usi, gaskiya ke ma kin yi kuskure, ai ko Hajiya ce ta cakale ki da faɗa kya ɗaga mata ƙafa. To sakamakon dukan cikinta da kika yi, yaron ya mutu mata a ciki. An yi tiyata an ciro mata shi ba rai, kin gan shi a kwali. Danginta sun ce ba za su taɓa yarda ba, ƙara za su shigar. Na yi iya yi na ma a kashe maganar a gida, wallahi ba su yarda ba. Ban san sanda na fito zauren kamar zautacciya ba. Idanu muka haɗu da Kaila, ya jefe ni da wani kallon tsana.
Na yi ɗan daka ce ban je masallacin 'yan taya na gan ku a wajen bara ba. Na yi nadamar wannan haɗuwar tamu na farko. Na auro mata mara tarbiyya ƙazama wacce babu abin da ta sani sai ƙazanta da haihuwa. Ki faɗa ma yarki ta bar min gidana. Wallahi in ta ƙara shigo min gida kotu ce za ta raba ni da ita. Ke kuma za ki ga irin mummunan hukuncin da zan yanke miki akan wannan aika-aikar da kishi ya rufe miki ido kuka yi. Nan gaba ni za ku kashe ba ɗan ba. Ba ɗana ba ai. Jikina tsuma yake ta yi, kuka kawai nake yi. Yayi Usi kuma ta yi kasake tana kallo na. Bata ce komai ba ta sa hijabinta ta ratsa ta gaban Kaila ta fita, har jikin na gugar na juna dan Kaila ya ki matsawa. Ita kuma na santa da zuciya dan yayi Usi asalin irin halin 'yan jagora gare ta. Girma ne yasa ta yi sanyi, namiji kuma ya ƙara saisaita mata nutsuwa. Da rara Kaila ya bi baya ya bi yayi Usi. Aikin banza aikin wofi, in banda ta can shi ta ya wannan buhun fulawar za ta yi faɗa da Hajiyayye? Ba dai dama shiryawa suka yi ba. Ke kuma na dawo gare ki sha nono. Nuna ni yake yi da ɗan yatsa, jikin shi rawa yake yi. Tunda nake ban taɓa ganin Kaila a cikin ɓacin rai makamancin wannan ba. Ba shiri na durƙushe a gaban shi ina kuka. Hannayena na haɗe waje guda cikin sigar ban haƙuri, amma wallahi in buɗe baki in yi magana na kasa. Babu irin zagin da Kaila bai yi min ba. Ya buɗe baki ya ce uwarki Inno da ubanki na noma ne kawai bai ce ba, amma ya zage su tas. Hakan bai mishi bai sa ƙafa ya shure sai da na shige ɗaki. Sai gani sai ga na tsakiyar yara na kuka na kuma sakawa, ganin ashe kuka suke yi. Hauwa da Balaraba ne kawai ba sa kuka, amma su ma sun yi shiru kamar ruwa ya cinye su. Ban yi aune ba Kaila ya shigo da bulala mai baki biyu, yanda yake dukan Sani da Suleiman in sun mishi laifi haka ya shiga tafkata. Tsabar zafin duka da gigicewa sai da na kusa tsirara a gaban Isa da ke ta faman kokawar ƙwace dorina a hannun Kaila, amma ya kasa. Ahmadu ne ya shigo da gudu, da ƙyar suka ɓamɓare Kaila a ɗakin. Zaki ci ubanki ne yar iska yar mabarata, ni za ku kashe ma ɗa dan baƙin hali? Allah kawai nake ambato har zuwa lokacin ina jin zugin dukan na ratsa jikina. Yara na duk sun takure a lungun katifa, sun cure waje guda sai kuka suke yi. Jariri na da na ci murmushe shi na ɗauka da sauri, ashe shiɗewa yayi. Sai da na jijjiga shi da ƙarfi sannan ya saki wani irin kuka mai karaɗe kunnuwa. Ni ma na sake sakin kuka. Ina jiyo Bilkisu tana yi ma Kaila magana akan rashin dacewar duka na da yayi. Sai faɗa yake yi kamar zai ari baki, yana ta tsinkani a wajen Bilkisu yana faɗa mata a kwararo ya tsince ni, ya wanke ni, ya aure ni ina bazawara mai aure huɗu, shi kuma yana saurayi fil. Jariri na na duba sai ajiyar zuciya yake yi, nono yake ja a hankali. Su Sani na duba, haƙiƙa ƙaddarar zuwan su duniya ne ya haɗa aure na da Kaila. Da ni da shi ba mu da tsimi, ba mu da dabara. Wannan shine karon farko da Kaila ya samu doki ya doke ni. Yakan mare ni ko ya sa hannu ya hankaɗe ni in faɗi, amma bai taɓa min mugun duka irin wannan ba. Da ƙyar na lallaɓa na rarrashi yaran suka yi shiru. Ina zaune ina karanta wasiƙar jaki har wajajen 12n dare. Na rasa inda zan tsoma raina, fargaba abin da ka je ka zo nake yi. Na san zaman gidan nan ya ƙaurace min, to yara na fa wa zai riƙe min su? Jibi rayuwar Dauda Edu ta samu gibi sakamakon rashin uwa mai majingina a tare da shi. Ta ya zan tafi in bar gidan nan in tsallake yara na ababen alfahari na? Ina cikin wannan taɗin zuci wayata ta yi kuka. Yayi Usi ke kira, da sauri na ɗaga. Tani in ce babu wata matsala da ta biyo baya ko? Babu yayi Usi, ki haƙuri da abin da Kaila ya yi miki. Tani kenan, akwai ranar da zan mayar ma da Kaila wannan cin kashin da ya min. Halin da kike ciki shi yafi damuna a yanzu. Rintsawa wannan na kasa yi. Baban yara sai tambaya yake yi. Jikina yayi sanyi. Ki yarda da ni Tani, wallahi ban da Hajiyayye a ciki ba. Makirci ne kawai irin namu na mata. In ce da ƴan uwanta ba su zo ɗaukar fansar dukan ƴan uwarsu da aka yi ba ko? Ajiyar zuciya na sauke kana na ce ba su zo ba, amma a cikin zulumi sosai nake yayi Usi. Dan ƴan uwanta sun ce ba za su yarda ba, kuma yayi Usi makircin Hajiya ya fi da haka wallahi. Ta yi min abubuwan da ban san iyakarsu ba a rayuwa, amma babu komai. Ke ma na san kin yi ne domin ki ƙwatar min ƴanci ba don jefa ni cikin matsala ba, amma tsoro na tsinuwar da Baffa zai yi min in ya ji mutuwar aure na a karo na biyar, dan ina da yaƙinin Kaila saki na zai yi. Da ba wasa ba ne yayi Usi, mun jima muna tattaunawa da ba za ta fishe mu ba, face mu ɓata bakunkunan mu da ƙone katin waya kawai. A taƙaice kwana na yi kusan a zaune. Kafin asuba jikina ya kumbura yayi sintim, ko idona bana iya buɗewa sosai kasancewar jikin nawa ɗanye ne. Kuma gashi na da ku iya da kuwa. Ko da na tashi yara su yi sallah, da suka ga fuskata sai tambaya suke yi banda lafiya ne. Ni kuwa shiru na yi musu kawai. Dauda kuma yayi ƙuri abin tausayi. A ranar dai a ɗaki na yi ma Dauda wankan magani a cikin baho, na shafe mishi ta kashin shi da man da mai maganin ya ba mu. Abin tausayi har wani ajiyar zuciya Dauda yake ta saukewa. Wari ko ya cika ɗakin fam. Ruwan wankan na fita da shi a baho na zubar. Nan da nan tsakar gidan ta kaure da ɗoyi. Ina jiyo Ahmadu daga ɗaki yana faɗa ma Hindatu.
Ina bara gurbi ne ya fashe a maƙota. Kin ji wani azabar wari? Ina jin haka na koma ɗaki da gudu gudun kar ma su fito su gani. Ina cikin yi ma jaririn wanka na jiyo tsauran mota a daidai windo na. Ni dai na jiyo murya mace tana cewa ga gidan nan. Mun yi waya da mai gidan yana ciki. Sai muka jiyo sallama a zaure da wata ƙatuwar murya. Ba jima ba na jiyo takun tafiyar Kaila. Ni ko gudawa gudawa har ya taru min. Yara suka yi tsuru tsuru, duk a cikin tsoro muke. Kaila ne ya bankaɗe labulen ɗaki na. Bashir ya toshe hancin shi har da.